Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda cikin 'yan mintuna ya isa estate ɗin su Kulsum, namba ɗin gidajen ya riƙa dubawa har ya kai ga nambar gidan. To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Daidai gate ɗin ya tsaya ya yi horn. Yau mai gadin gidan ya leƙo sannan ya buɗe masa, sannan ya shiga harabar gidan ya yi fakin. Sai ya fito ya nufi mai gadi ya bashi hannu suka gaisa sannan ya ce, "Dan Allah ko nan ne gidan Alhaji Faruk Kafinta?" Eh nan ne. Dan Allah mai gidan yana ciki? Eh yana ciki. Dan Allah ka yi min sallama da shi. To wa za a ce masa? Ka ce masa Dr. Hilal ne. Da sauri mai gadin ya nufi gidan, Dr. Hilal kuma ya dawo wurin motarsa ya tsaya. Yana ƙare ma gidan kallo. Dole kusan minti 10 tsaye a gurin sannan Abba Kulsum ya fito. Yana ganin Dr. Hilal ya washe baki. Maraba da bokan Turai, yau likita a gidana? Da sauri Hilal ya miƙa masa hannu suka gaisa har da ɗan rusuna masa yana murmushi. Wai daman nan ne gidanka? Nan ne, ka san abu ga talaka, ya faɗa yana dariya. Ya san Dr. Hilal sosai don shine likitan da yake duba shi a duk lokacin da ya je asibiti. Sai dai Dr. Hilal bai waye shi sosai ba sai yanzu. Shigo cikin mana. A falonsa ya shiga da Hilal ya ɗauko masa lemo da kansa. Zai zuba masa, Hilal ya yi saurin karɓa ya zuba da kansa. Ya fama da jama'a, Dadi ya faɗa yayin da ya zauna saman kujera. Alhamdulillah, da fatan dai na same ku lafiya. Lafiya ƙalau, yau dai sai ga likita a gidana. Ina ji dai hanya ce ta biyo ka, ni dai na san likita bai san gidana ba. Dakta ya yi dariya. Yanzu ma dalili ne ya kawo ni. Akwai wacce na gani, na ga ta shigo nan gidan. To kuma bata faɗa maka sunanta ba? Ta yiwu ma 'yar maƙota ce. A dai da nake tunani 'yar gidan nan ce, sunanta Kulsum, wata doguwa haka. Dadi ya murmushi. Kulsum ai ƙanwar ka ce likita. Hilal ya yi ƙasa da kanshi, ina fatar ba a yi mata miji ba. Ba a mata ba, amma akwai manema. Ina fatar shiga cikinsu, amma idan ka yi min izini, don ni da gaske nake yi don Allah, idan Allah ya yarda. Ba ni da matsala likita, in dai har kun daidaita kanku, ni da Kulsum ai duk mallakin ka ne tunda ni mara lafiyar ka ne. Ƙasa Hilal ya yi da kansa cike da jin daɗin maganar Dadi, bai ɗago ba har sai Dadi ya tashi yana faɗin, bari in kira maka ita. Dadi na ficewa ya miƙe tsaye ya ƙara karkaɗa sandarsa sannan ya zauna a natse yana kallon ƙofa. Sai ga ta fito cikin hijabi tana tafiya a hankali, sallama ta fara masa sannan ta nemi guri ta zauna ta gaishe shi. Lafiya ƙalau, ina fatan gimbiyar tana nan lafiya. Alhamdulillah, masha Allah. Na zo mun gaisa da Dadi ki sai ya ce min zai kira min kin mu gaisa, ina fatar ban takura ki ba. Kuma ni in ba matsala zan so ki gabatar min da kanki. Sunana Kulsum, ni budurwa ce ina aiki a MTN Service sannan nan ne gidanmu kuma ina ƙarƙashin kulawar iyayena ne. Gabansa ya faɗi jin tana aiki. Shi da yake son ƙara aure saboda aikin da matarsa take sai kuma ya sake ƙaro da wata ma'aikaciyar. Sai dai bai nuna mata ba, sai kawai ya yi murmushi ya ce, Masha Allahu. Ni kuma sunana Dr. Hilal Abubakar mai lafiya. Ina aiki a American Hospital da ke nan Kaduna. Ina da mata ɗaya da yara uku. Ina fatan zan samu karɓuwa, duk da kasancewar na san muna da yawa. Murmushi kawai ta yi masa. Ta shiga murza hannunta. Ban san cika ki da surutu don na fahimci kamar gimbiyar tawa ba ta son yawan magana, ni kuma gani kamar wazirin aku. Zan nemi alfarma ɗaya zuwa biyu. Allah ya sa zan iya, ta faɗa da murmushi. Na farko ina son ki bani damar zuwa nuna gaisuwa. Bai ce kullum ba, kar na takura miki, amma zan riƙa kwatantawa, sannan ina son ki sa min lambar wayarki. A take ta karanto masa namba sai da ya sa ta yi saving sannan ya kalle ta. Amma ni fa bana son na kira na ji user busy dan ni ina da kishi sosai, ba kamar sauran samarin ki ba ne. Nan ma murmushi ta yi sai ya tashi tsaye yana faɗin, bari na zo na tafi, kar Dadi ya ce zan sace masa ƴa. Sai a lokacin ta ce, ai Dadi ya san bai kawo ɓarawo gidansa ba. Kar ki yi saurin yanke hukunci, wallahi sata na zo na yi masa. A kaikaice ta kalle shi, zuciyarta na raya mata abin da zai fito bakinsa. Zuwa ne na sace zuciyar ƴarsa, daga nan sai na sake sace gangar jikinta na kai ta gidana na aje. Fuskar ta da murmushi ta lumshe ido yana girgiza kai. Yau kam Allah ya haɗa ta da mutumin mai son raha. Ba don kar na takura wa sarauniyar ba, da na nemi izinin a raka ni. Limshe ido ta yi ta buɗe. A duk umarnin da sarki ya ba da, Da shi baiwa za ta yi amfani. Hannunsa ɗaya ya sa aljihu ya nuna mata ƙofar da ɗayan. Zan so sarauniya ta wuce gaba gudun kar bafade ya yi mata ba daidai ba. Amma ai ko fagen yaƙi Yarima ne yake da sharewa gimbiya hanya. Wani murmushi Hilal ya yi, murmushin da yake ƙara fito da kyansa, sai kawai ya shiga gaba ta rufa masa baya. A tare suka isa wurin motar shi, ya saka hannun aljihu ya ciro sabbin kuɗi ya miƙa mata. Na san wannan ba zai siyi kalamai da kuma tsadar murmushinki ba, amma zai iya zama tukuici ga rakiyar da kika min. Naɗe hannayen ta yi. Ai wanda ya cika da yaƙi ya mallake ka duka kai da iyalanka. Ya san me take nufi, sai kawai ya yi murmushi ya ce, zan yi farin ciki idan kika karɓa, ni kuma zan fi ka farin ciki idan baka tilasta ni na karɓa ɗin ba. Kuma na san farin cikin naka shine nawa kamar yadda farin ciki ka yake nawa. Mayar da kuɗin ya yi aljihu, na gode da wannan karramawar Kulsum, ni zan tafi kuma ki kula min da kanki. Ni kuma kula min da antina da kuma yarana, kuma ka miƙa min kyakkyawar gaisuwa ta a gare su. Ya buɗe baki. Baki ce min in kula miki da kaina ba. Murmushi ta yi masa, ta juya ta shige cikin falon tana mai jin son sa a zuciyarta. Shi ma murmushi ya buɗe motar sai ya shiga. Ko da ya isa gida, Rashida na zaune falo tana jiran sa, duk ta haɗa rai sai kallon agogo take, jikinta na bata gurin kai ango ya je ba, gurin wata ya je. Yana yin sallama ta amsa masa. Wa alaikas salam. Amfiyar, amma ba gurin kai amarya ka je ba ko? Gaskiya wannan fitar daga gani gurin wata ka je. Kusa da ita ya zauna yana murmushi. Na gode Allah da ya sa matana ta iya karantar mijinta har haka. Inda zuciyarki ta raya miki can naje, kin san ba zan iya ɓoye miki ba. Ɗazun dan ba ni da tabbacin zan karɓu ne shi yasa ban faɗa miki inda zan je ba. Ta masa wani kallo. Ka karɓu kenan sosai ma har da tukuici. Nan da nan idonta ya ciko da hawaye, duk to wasa kake dai ko? Da gaske nake, ba cinye nake waƙar zan yi aure ba, kina ganin kamar wasa nake. Wallahi baka isa ba, ba a gidan nan ba. To ai sai ki hana idan gidanki ne, ni dai tashi ki zo min abinci, yunwa nake ji. Ba zan zo ba, sai ka koma can ka je ka su baka abinci. To wai ba a ɗaura mana aure ba, amma dai idan na aure ta za ki ga soyayya har da bani a baki. Allah ya sauke kuma Allah ya tsine mata albarka. Ta tashi ta nufi ɗakinta da kuka, shi kuma ya fita da murmushi yana jin son matarsa cikin ran shi. Uzair. A mota ɗaya suke zaune shi da Najib suna jiran fitowar Amira, sai da ta ɓata musu lokaci sannan ta fito sanye da abaya ta zo ta yi musu tsaye tana hararar Uzair. Me ya kawo ka gidanmu? Shiga mota za mu yi magana. Ba musu ta buɗe motar ta shiga gidan baya ta zauna, sai da ya gabatar mata da Najib sannan ya faɗa mata abin da ya kawo su. Lalle Uzair, ban zaci za ka iya zuwa da wata buƙatar a gare ni ba. Kira nawa na yi maka amma baka ji ba, yanzu ka haɗa ni da ƙawata har ta fara zargina. Najib ya yi murmushi mai sauti, wannan ita kaɗai ce mafita a gare ki, a gare mu kuma gaba ɗaya. Daga idan mun aikata haka har ke asirinki zai rufu. Amma idan asirinki ya tonu za ki fi kowa shiga cikin matsala. Shiru ta yi tana tunani, amma nawa za ka biya ni? Uzair ya yi murmushi, zan baki 100K, yanzu idan aiki ya yi zan baki 300K. Har abin da ya yi sama ma, amma ki tabbatar ta saka rigar. Ta ya zan iya tabbatarwa tunda ba tsare ta zan yi ba? Ko yaya zaki yi, ai kin sani tunda ke mace ce kuma aminiyarta. Idan ta kama sai ki kwana a gidan, yanzu dai ki je ki karɓo mana rigar da dare za mu zo mu karɓa. Cewar Najib. Na ji, amma ni ba zan je gurin wani malami ba, ku je ku yanke min kai. Duka dariya suka yi, sai Uzair ya ce, mun ji, amma dai ki tabbatar rigar da ta taɓa sakawa ce, zan miki transfer 100K anjima. Uzair bai yarda ya faɗa mata abin da zai iya dawowa ba idan bai kama ta ba. Sai kawai ya ƙyale ta har ta buɗe motar ta fita. Su kuma suka yi kwana suka wuce, daman bakin gate suka tsaya ba su shiga ciki ba. Cikin gidan ta koma, tsakar gida ta samu Ammi da yayanta a tsaye suna magana, sai ta wuce ciki ta ɗauko handbag ɗinta sannan ta ce wa Ammi za ta je duba Daura. Ki ce ina gaishe ta dan Allah, cewar Ammi, sai ta fice tana faɗin. To zan faɗa mata. Waje ta fito tare mai Napep ta shiga, lokacin da ta shiga falon Anta Amarya ce kawai a zaune. Su Maryam da Hindatu duk sun tafi makaranta. Mama Zainab kuma tun jiya da yamma suka koma hanya. Har ƙasa ta rusuna ta gaishe da Anta Amarya sannan ta tambayi Namra. Anta Amarya ta ce mata tana ɗakin ta. Sai ta tashi sun ta nufi ɗakin. Namra na kwance saman gadonta tana hawaye, kusa da ita ta zauna ta kai hannu ta riƙe hannunta. Haba Namra, yanzu kina ganin kukan nan naki magani ne? Tasowa Namra ta rungume Amira. Amira, kowa fushi yake da ni. Ina jin tsoro Amira. Tsoron me? Ina tsoron kar a ce sun taɓa min mutunci. Amira ta fara hawaye. Ni ma ina tunanin wannan tunanin Namra, kuma idan har hakan ta tabbata kika yi ciki kin gama wulaƙanta rayuwarki a duniya. Ƙara fashewa Namra ta yi da kuka. Wallahi duk na gano abin da ya min wannan abu sai na kashe shi. Sai na masa wulaƙanci mafi ƙasƙanci a duniya. Gaban Amira ya faɗi, ji take kamar da ita Namra take. Mafita ɗaya ce Namra, ki gwada shan magani da hala ta zo miki. Kin ga ko da kina da ciki sai ya zube tunda ba daɗewa aka yi ba. Namra ta ɗago ta kalle ta, amma ba ni da tabbaci. Shi yasa nace ki sha ɗin. Kin ga idan an yi ko ba a yi ba, ke dai kin san babu ciki a tare da ke. Ina zan samu maganin? Zan nemi miki, zan binkita na siyo miki.
Na gode sosai Amira, Allah ya bar zumunci, amma har yanzu baki da labarin Asif? Wallahi har yanzu, amma ki kwantar da hankalinki, na san zai dawo komai daren daɗewa. Allah ya sa. Amin. Ni bari na tashi na tafi, dama gurin ɗinki zan je, sai na ce bari na biyo na duba ki. Daga nan da aron rigar ki ta atamfa. Gashi kin je ki duba wanda kike so. Na jikin ki zaki ara min dan bana son ɗinki mai hayaniya. Ba tare da tunanin komai ba ta tashi ta shirya rigar ta miƙa mata tare da sa wata gawun. Ai da ma kin bar zanen tunda ba shi da wani style, rigar kawai nake so. Mayar da zanin Namra ta yi ta aje, ta ɗauko mata jaka ta saka rigar, sannan ta tashi tana faɗin, bari na je kar Ammi ta ga na daɗe ta ce na gaishe ta ce tana gaishe ki. Ina amsawa, yaushe za ku dawo? Dan na siyo maganin zan zo na kawo miki, amma ki kwantar da hankalin kin ji? Kai kawai Namra ta ɗaga mata, sai Amira ta yi mata sallama ta fice. Bayan fitar Amira, Anti Amarya ta shigo ɗakin, daga bakin ƙofa ta tsaya ta ce, Uzair ya janye zancen aurenki, shi da ki ya ce ya haƙura. Abbanki ya ce shi ba zai sake miki zaɓi ba, ki kawo Asif ɗin sai ki aura. Anti Amarya yana kaiwa nan ta juya ta fice. A maimakon ta ji farin ciki, sai kawai ta ji wani kalar abu ya baibaye ta. Shi ba farin ciki ba, kuma ba baƙin ciki ba, sai kawai ta rushe da kuka. Amira na fita gida ta kira Uzair ta faɗa masa yadda suke da Namra. Ya ji daɗin abin Amira ta yi, tunda yana ganin ta nan za su samu mafita. Da dare zo ya karɓi rigar ya ce mata jibi zai kawo mata tare da maganin. Rashida. Tun da safe ta yi shirin ofis, wacce ke fita 8 ko 8:30 yau tun 6 ta bar masa gidan. Tun jiya da dare kuma ta ƙi sake masa saboda fushin da take da shi. Kai tsaye gidansu ta nufa, mahaifiyar ta yi mamakin ganin tun da sanyin safiya, ga fuska duk hawaye. Ke lafiya? Sai kawai ta faɗa jikinta tana kuka, sai duk ta rikita mahaifiyar ta a tunaninta ma ko sun yi faɗa da Hilal ne, ko kuma wani ne ya mutu. Sai da ta yi kukanta mai isarta sannan ta faɗa mata abin da ya faru. Mum, wai Hilal aure zai ƙara, amma shine kika zo kika tada min hankali, na ɗauka ma wani abin ne ma. To dan zai yi aure, hana shi zaki ko me? Ke kaɗai ce aka ce masa ya aura? Mum, kishiya fa za a min, ko baki gane ba? Na gane mana, ba a aure ne ke aka aura miki shi? Tun yaushe yake miki zancen ƙarin auren? Mum, wannan karan da gaske yake. To idan da gaske yake sai me? Hana shi auren zaki yi? Ke idan ma mai hankali ce ai da kanki ma ya dace a ce ki ce masa ya aure. Duk irin haƙurin da yake da ke, idan ma ya auren ai sai ki samu mai riƙe miki yaranki. Ɗaukar gyalenta ta yi ta yafa ta ɗauki jakarta. Ai dama na san ba za ki goya min baya ba. O so yake na goya miki goya baya ki yi wa mijinki rashin mutunci ko? Shi ne kika wani ɗauko gyale kika zo gida ko kunya baki ji ba, kuma wallahi bari ki ji na faɗa miki. Kar ki biye wa son zuciyarki ki je ki jawo kanki. Kar na ji wata matsala ta shiga tsakaninki da mijinki akan auren nan. Ficewa tai tana hawaye tana faɗin, ba zan sake zuwa gidan nan ba. Mom ta ja tsaki ta tashi ta nufi ɗakin ta. Namra. Hakan ta amarya ta kwashe kusan kwana 4 babu ruwanta da Namra, ita kuma tana cikin ɗaki ta kasa fitowa, kullum sai kuka take tare da karatun Ƙur'ani. Abin duniya duk ya ishe ta, ji take kamar ta kashe kanta ta huta. Bayan sako sallar Juma'a, Namra ta tashi ta shiga banɗaki ta yi alwala ta fito ta gabatar da sallar azahar. Bayan ta ƙare ta ɗauko Ƙur'ani tana karantawa, ta tsagaita karatu ne lokacin da ta ji sallamar Amira. Sai dai bata tsaya ba, sai ta kai ƙarshen aya sannan ta yi addu'a ta rufe Ƙur'ani ta je ta kalli Amira. Amira, na'am? A kasale Amira ta amsa mata don jikinta ya gama mutuwa tun ɗazu, gashi ko ɗazu sai da Uzair ya jaddada mata baya son a samu matsala. Sai da Namra ta kai Ƙur'anin mazauninsa ta aje sannan ta zauna kusa da Amira. Amira, har nan ban ganki ba, gashi bana waya balle na kira ki. Wallahi ban samu zama ba ne, kin san ga makaranta. Wai me yasa kika daina zuwa ne? Mutane sai tambayar ki suke. Amira, kunyar shiga makaranta nake yanzu. A gida ma na kasa sakewa balle a makaranta. Amma dai kin daure ai da abin ya wuce. Zai rinka cire miki kewa. Kin ga yanzu fa kina ajin ƙarshe, idan kika ce ba za ki je ba, duk wancan karatun naki zai tafi a banza fa. Namra ta sauke ajiyar zuciya, ni dai ba wannan ba. Kin kawo min maganin? Na kawo miki gashi a jakana. Amma ba zan baki ba har sai kin ma alƙawarin za ki saka atamfar da mu fita tare da ke. Dan zaman nan ke kaɗai shi ke ƙara miki tunani. Ta ƙara ciro rigar daga jaka. Ba zan iya ba Amira, ban iya fita ko ina yanzu.
Ni dai ko cikin gidan nan ne, ni yanzu ina maganin gashi nan ta ciro ta miƙa mata. Gashi amma ya ce idan kina son yayi sauri, zo miki to ki sha huɗu, kuma ya ce idan kin sha ki ɗan yawata. A take Namra ta karɓa ba tare da ta ɓare huɗu ta shiga bathroom ta sha. Tana fitowa Amira ta miƙa mata rigar. Tun jiya na wanke miki ita, ɗinkin nan ya fitar da ki, zai ki saka sai mu fito ko gadin ne mu zagaya. Bata zaton da wata manufar Amira take son ta saka rigar ba, don ko a mafarki ba ta zaton Amira za ta iya cutar da ita ko kuma a haɗa kai da ita a cuce ta. Sai kawai ta kai hannu ta karɓa. A gaban Amira ta ɗaura zanin rigar, kuma da za ta saka sai da ta yi bismillah, haka kuma ba ƙaramin tsoro ya bawa Amira ba. Sai dai bata yarda ta nuna mata ba. Har suka fito tare suka nufi gadin ɗin. Wayar da ta ciro ta aika ma Nazir text.
Ta saka yanzu, amma hala bai zo mata ba. Na san dai zai zo mata idan ta shanye maganin. Ƙarƙashin bishiyar mangwaro Namra ta zauna, kasancewar ta riga Amira isa gurin. Kamin ta zauna ta ji wayar ta yi ƙara alamar saƙo. Sai kawai ta fasa zaman, sai ta koma gefe tana ƙoƙarin buɗe saƙon.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.